Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sule Lamido, jigo a jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba Ganduje da wasu za su sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jigo a jam'iyyar PDP kuma tsohon ministan harkokin waje Alhaji Sule Lamido ya bayyana cewa akwai alamun cewa jam'iyyar APC za ta rabu gida biyu nan ba da jimawa ba, inda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu da dama za su iya sauya sheka zuwa PDP. Tsohon gwamnan ya bayyana hakan ne yayin gabatar da jawabinsa na musamman a taron gangamin jam'iyyar PDP da aka gudanar a filin Aminu Kano da ke jihar Jigawa. Ya ce, "Ina da yakinin cewa dukkanin waɗanda suka bar PDP za su dawo, ciki har da Ganduje, domin nan ba da daɗewa ba APC za ta karye ta kasu gida biyu, kasancewar ta karɓi mutane masu mabambantan tunani. Na faɗa kuma zan maimaita, cikin watanni 6 masu zuwa duk waɗanda suka sauya sheka zuwa APC za su dawo PDP, kuma PDP za ta tashi da cikakken ƙarfi domin karɓar mulki a 2027." Tsohon ministan harkokin waje ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar ƙauracewa karaya ko damuwa ko sauya shekar wasu daga cikin zaɓaɓɓun wakilai na PDP zuwa APC mai mulki, inda ya danganta hakan da tsoron razana da barazana. Sule Lamido ya kara caccakar jam'iyyar APC a yayin da damuwa ke karuwa dangane da yawan sauya sheka daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya da ke kan karagar mulki. Ya jaddada cewa PDP na da kwarin gwiwa da ƙarfi da za ta iya doke abokan hamayyarta a zaɓen 2027 mai zuwa. Jawabinsa ya kuma taɓo matsalolin shugaban tafiyar da gwamnati a Najeriya, wadda ya ce APC ce ke kara taɓarɓarewa. "Allah ya albarkaci Najeriya, amma shugabanni ne matsalar ta kullum," in ji shi. Ya gargaɗi gwamnati da ke mulki ta daina razana jam'iyyun adawa, tana mai cewa irin waɗannan matakan na iya haifar da kare rikici da rashin kwanciyar hankali. A nasa ɓangaren, sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, Honorable Ibrahim Babandi Gumel, ya buƙaci haɗin kai da fahimtar juna tsakanin 'ya'yan jam'iyyar yayin da zaɓen 2027 ya kara karatowa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.